وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau da yarda Allah za mu yi darasi na ƙarshe a cikin jerin darussa da muke cikin wannan watan Ramadan. Yau kuma muna 27 ga watan Ramadan, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1447. Muna cikin Suratul Mudaththir. Mun tsaya jiya akan aya ta 30 a cikin wannan sura ɗin. Za mu tashi farkon aya ta 31. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب والمؤمنون وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكرى للبشر. كلا والقمر والليل إذ أدبر والصبح إذا أسفر إنها لإحدى الكبر نذيرا للبشر لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر.
Idan ba ku manta ba, jiya da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce masu tsaron wuta su 19, alaiha 19, ya ce akwai masu tsaron wuta 19. Abu Jahal saboda tsaban izgili yake gaya wa mutanensa cewa mutum 19 ne su ne za su ladabtar da mu ko za su azabtar da mutane. Ai kowane mutum 100 a cikinku ya ishi mutum ɗaya cikinsu. Sai ke cewa ma bari shi kadai ɗinsa ma ya ishi mutum 17 ke cikinsu. Saboda haka su su kasance tare da mutum biyu a cikinsu kawai, amma mutum 17 shi kadai ya ishe su. To tunaninsa gaba ɗaya masu tsaron wuta ɗin kamar mutanen duniya ne. Sai Allah ya ce wa ma ja'alna ashaban nar, ba mu sanya ashabun nar, ma'abuta wuta, masu tsaron wutan nan ba, illa mala'ika, face mala'ika. To mala'iku kuma ta ya za a yi a ce mutum ya ishi mala'ika? Kaga mutum ba zai taɓa haɗa kansa da mala'ika ba. Saboda haka Allah ya ce face mala'iku ne. Wa ma ja'alna iddatahum, Allah ya ce wa'annan irge da muka ba da lissafin 19 nan ba mu sanya ba illa fitnatan, face fitina da jarrabawa, lillazina kafaru, ga wanda suka kafurta.
Saboda haka an faɗi 19 nan saboda a jarrabe su ne kawai, amma asalin waɗanda suke tsaron wutan ba wanda ya san yawansu, ba wanda ya san iyaka. Allah ya sa namba ɗin nan don ya jarrabe su, kuma sun faɗi jarrabawa, tun da gashi har suna izgili da wannan namba ɗin. Mun fahimta? Sannan liyastaiqina allazina utul kitab, an sa wannan lamba ɗin 19 nan saboda ma'abota littafi su samu yaƙini. Su Yahudu da Nasara, wannan lissafin 19 cikin masu tsaron wutan nan haka ya zo a cikin abin nan nasu, haka ya zo cikin littattafansu. So da Ƙur'ani ya zo da wannan lissafin, sai ya yi muwafaƙa da abin da ke cikin littattafansu, to sai suka sake samun yaƙini akan haka. Shi ne ce liyastaiqina allazina utul kitab, saboda waɗanda aka ba su littafi su samu yaƙinin abin da aka gaya musu, da sannan yaƙini da abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Wa yazdadu alladhina amanu imana, su kuma muminai saboda ya ƙare su da imani. Menene ƙarin imani ga muminai kuma? Tun da gashi ahlul kitab su ma sun tabbatar da wannan maganan, Alƙur'ani ya zo da irin abin da ke cikin littafinsu, kuma har su sun yadda haka din ne, to wannan din ya ƙare su da imani, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yartaba alladhina utul kitaba wal mu'minun, saboda kada ahlul kitab wayanda aka ba su littafi da mu'minai su yi shakkan abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo musu da shi. Wal yaqulu alladhina fi qulubihim, sannan wannan lamba 19 nan Allah ya ce Allah ya yi shi ne saboda waɗanda akwai ciwo a zukatansu, su ne munafukai, su kuma su ce, wal kafiruna, da kuma kafurai su rinka cewa ma za a rada Allahu bi hadha masala, me Allah ke nufi da irin wannan misali? Allah ya tashi ba da misali ya ce mutum 19 suke tsaron wuta, ya ba da misali wuta da kuma masu tsaronsa da lamba, me Allah yake nufi da hakan? To saboda haka su munafukai suna da shakka a zuciyarsu, shi yasa suke da ainihin ciwo na wannan shakka a cikin zukatansu. Kafurai kuma dama ba su yarda da Allah ba subhanahu wataala, saboda haka su suke ta mamakin wannan. Kuma haka a wasu ayoyi ma Allah subhanahu wataala ya faɗa suna ainihin shakka akan abin da Allah subhanahu wataala ya buga misali da shi. Mun fahimta? Allah ya ce kazalika, haka nan, yudhillu Allahu man yasha, Allah yake batar da wanda ya ga dama, wa yahdi man yasha, kuma ya shiryar da wanda ya ga dama. Wannan abin da Allah subhanahu wataala ya yi bayani, wani zai zame masa shiriya, wani kuma zai zame masa bata. Kaga muminai sun shiryu da wannan maganan, kaga kafurai da munafukai kuma suka bata. Saboda haka Allah subhanahu wataala duk lokacin da ya kawo misali, to abu biyu yake faruwa: wasu za su yi imani, imanin su ya ƙaru, wasu kuma za su kafurce su fada cikin bata. Allah ya tsare mu. Allah ya ce wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Alal haqiqa ba wanda ya san rundunan ubangijinka sai shi, ba wanda ya san yawan mala'iku sai shi. Mun fahimta? Mala'iku yawansu ya fi ƙarfin ka sani. Nabi sallallahu alaihi wasallam yana siffanta mana Baitul Ma'mur, wani masallaci ne a can sama. Yace kowane rana mala'iku 70,000 suke shiga su yi sallah, su fita su tafi. In sun tafi ba za su sake dawowa ba. Washe gari kuma 70,000 su sake zuwa, washe gari 70,000, tun da ya je har duniya ta daɗe. Tsakani da Allah akwai wanda zai san yawansu? Kuma ya alamu junu da rabbika illa hu. Saboda haka Abu Jahal shirme yake da yake maganar ya ishi mutu, ya ishi 17, ya ɗauka gaba ɗayan su 19 ne kawai. Yawansu Allah ne kawai ya san yawansu. Wa ma hiya, ita wannan wutan kuma bata kasance ba illa zikra lil bashar, sai dai ta kasance wa'azi ne ga ainihin mutum. Saboda haka irin yanda aka siffanta mana wuta, mun fahimta, da yanda Zabaniyawa suke kula da wannan wutan, to ya kamata wannan wutan ta zame mana wa'azi, kar mu yadda mu aikata abin da zai kai mu ga wannan wutan. Mu rinƙa yin abun da zai nesanta mu ga wannan wutan, ya kai mu ga rahaman Allah subhanahu wataala. Allah ya tsare kowane musulmi da wannan wuta ne. Na'am. Sai Allah ya ce kalla wal qamar. Kalla tsawatawa, kamar yin tsawa kenan. Allah ya daka wa kafirai tsawa, yake ce wal qamari, na rantse da wata, wal laili iz adbar, kuma na rantse da dare A lokacin da ya juya baya. Wasubhi, kuma na rantse da asuba, iza asfar, a lokacin da yake wayan gari. Wayannan abubuwa guda uku nan duk halittun Allah ne subhanahu wata'ala. Da wata, da dare, da asuba duk halittan Allah ne, Allah ne halicce su. Amma Allah cikin hikimansa da kuma ikonsa yana rantsuwa da wayannan halittu ɗin. Duk lokacin da Allah subhanahu wataala ya rantse da abu, yana son ya ja hankalinmu zuwa ga aya da ke cikin wannan. Akwai aya da ke cikin wata, akwai aya abin lura da ke cikin dare, akwai abin lura da ke cikin asuba. Sannan abu na biyu kuma, Allah in ya rantse da abu yana ƙoƙarin bayyana girman abun ne, yana bayyana darajar abun ne. Mun fahimta? Allah subhanahu wataala da ya rantse da wayannan abubuwan ya ce inna hala ihdal kubar, lallai wannan wutan la ihdal kubar, ɗaya ke daga cikin manya-manyan azaba da Allah ya tanada wa kafurai. Mun fahimta? Manya-manya, mafi girma, ɗaya da ke cikin mafi girman azaba da Allah ya tattari wa kafurai. Saboda haka bai tsaya akan wannan wutan kawai ba, azaba akwai su nau'i daban-daban da Allah subhanahu ta'ala ya shirya ma waɗanda suke kafurce masa. Nadhiran lil bashar, kuma wannan wutan gargaɗi ne ga ɗan adam, gargaɗi ne ga mutum, saboda mutum ya wa'azantu ya daina aikata abin da yake aikatawa, saboda ya samu ya tsira daga ainihin fadawa ga wannan wuta ɗin. Allah ya ce liman sha'a minkum an yataqaddama aw yata'akhkhar. Allah ya yi wa'azin ne ga wanda ya ga dama cikin ku, ko ya gabato zuwa ga Allah, ko kuma ya ja baya ya juya wa Allah baya. An yi bayani an gama, yanzu ya rage naka, ko ka kusanci Allah ta hanyar bin umarninsa, ko kuma ka juya masa baya ta hanyar saba masa. Idan ka bi umarninsa ka kusance shi, to sai ya kusance ka, sai ya lulluɓe ka da rahama, ya sa ka ai cikin nima. In ka juya masa baya, sai ya juya maka baya, sai ya kai ka kuma azaba. Na'am.
كل نفس بما كسبت رهينة إلا أصحاب اليمين في جنات يتساءلون عن المجرمين ما سلككم في سقر قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين.
Na'am. Allah ya ce kullu nafsin bima kasabat rahina. Kowace rai tana ɗaure a jingine ga abun da ta aikata. Babu abin da zai raba kowa da aikinsa. Idan mutum ya aikata aiki mara kyau, to kar ya ɗauka cewa ya tsira daga wannan aikin. Zai tashi ne aikin nan a ɗaure yake kam gam da shi. Ko ya so ya raba kansa da wannan aikin, ba zai rabu ba. Mun fahimci wannan? Ba abin da zai raba shi da wannan aiki ɗin. Har ya je gaban Allah subhanahu wata'ala kuma Allah ya masa hisabi. Haka idan kuma ka aikata alkhairi ne, kana tare da aikinka, nan kuma babu wani wanda zai ɗauke maka aikinka. Ba kamar a nan duniya ba ne, kana iya yin aiki wani ya ɗauka ya je ya canza sunanka ya ce nashi. Mun fahimci wannan? To a lahira babu abin da ka aikata naka ne, abin da ka aikata yana kanka. In ka aikata alkhairi naka ne, ba mai ƙwace maka. In kuma ka aikata rashin kirki kuma yana kanka, babu wanda zai raba ka da shi, baka isa ka raba kanka da wannan ba. Kullu nafsin bima kasabat rahina. Allah ya ce illa ashabal yamin, sai dai ma'abuta yamin su ne muminai. Ma'abuta yamin su ne wanda za a ba su littafin su a hannun dama, da mutane wayanda suke mutanen aljanna kenan, muminai masu shiga aljanna. Su kam suna nan fi jannatin, suna cikin aljanna, ai basatin, gonaki na ni'ima, ya tasa'aluna, suna tambayan junansu. Suna tambayan junansu anil mujrimina, dangane da kafirai. Saboda an rayu da su a nan duniya, tunda an rayu da su kuma an ga irin kafurcin da suka yi da kuma mujirmancin su da suka yi. Saboda haka bayan an je kiyama kowa ya shiga aljanna, to za a fara tuna rayuwar duniya. Ni kam ina waine da yake ce kaza, Abu Jahal da ya ce zai yi dambe da mala'iku a wutan nan, ina yake?
Za su fara tambayan juna. Walid bin Mughira da yake nuna kaza kaza, ina yake? Waine waine nan ina yake? Ana kira da sunan sana ta tambaya. Yawwa, saboda haka a hira za a ringa tambaya waɗanda suka yi tsageranci a duniya, za a ringa tambaya anil mujrimin. Saboda haka Allah subhanahu ta'ala in sun yi tambayan nan, sai Allah subhanahu ta'ala ya haɗa su da ƴan wutan, suna ganin su, ƴan wutan suna ganin aljanna. Suna ganin su, suna ganin ƴan wuta, ƴan wuta suna ganin, kuma kowa zai gane juna. Ya'rifunahum bisimahum, za su gane su da ainihin alamun su, kowa zai gane juna. Mun fahimta? Har ma ƴan wutan za su wani lokaci za su roƙi wani alfarma a hannun ƴan aljanna. An afidu alaina min alma aw mimma razaqakumullah. Za su kira su, ya ƴan aljanna, ku taimake mu mana da ruwa ko wani abu daga cikin arzikin da Allah ya yi muku. Sai ce inna Allah harramahuma ala alqawmil kafirin. Ai wannan abin da kuke gani, Allah ya riga ya haramta shi wa kafirai, ba ku ba samun sa. Mun fahimta? To shine in Allah ya subhanahu wataala ya nuna musu kafurin, sai su tambaye su. Ba wai kuma suna tambaya don ba su sani ba, don sun ga irin abin da suka yi a duniya da ya kai su wutan. A'a, za su tambaye su ne saboda su ƙara ba su haushi. Su ƙara ba ma kafirin haushi, shi yasa za su sake tambayar su. Ma salakakum fi saqar? Me ya kai ku wuta? Dan wuta ne yana ƙonuwa a cikin wuta, kai kuma kana shan AC, sai ka tambaye shi, kai malam, ya aka yi, me ya kai ka wannan wajen kai kuma? To kaga tambaya ne kamar zoliya da kuma ainihin ba da haushi. Mun fahimta? Me ya kai ku saƙar? Saƙar suna ne daga cikin sunayen wuta. Ma salakakum, me ya shigar da ku fi saƙar, cikin saƙar? Qalu, sai kafurin sai su ce, abu na farko dai, lam nakun minal musallin, mu fa ba ma cikin masu yin sallah, muna mai tariku salat, ba ma sallah, ba ruwanmu da sallah. Ku dubi amsa guda na farko kenan. Wannan wanda fa yake barin sallah ya gane daga cikin abun da ya kai kafurai wuta, ba sa sallah. In ka bar sallah, to kai ma ansar da zaka bayar kenan, wanda Allah muke roƙo Allah ya tsare mu. Mun fahimta? Ba sa yin sallah. Rashin sallah yana daga cikin abun da ya kai su wuta. Shi yasa malamai da yawa suka tafi akan cewa mutumin da ya bar sallah da gangan ya kafurta. Da Annabi sai ce al'ahdu bainana wa bainahum as-salah, faman tarakaha faqad kafara aw faqad ashraka. Bambanci tsakaninmu da kafirai sallah, duk wanda ya bar sallah ya kafurta. Wasu suka ce wani irin kafurci, ya fita daga musulunci? Wasu suka ce tabbas ya fita daga musulunci, dole sai ya sake dawo musulunci. Wasu suka ce a'a, ya aikata babban laifi ne wanda laifin ya kai kafurci, amma bai fita daga musulunci. Amma zahirin hadisin kam ya ce ya kafurta. Sannan kuma gashi yanzu kafurai sun shiga wuta, aka tambaye su me ya kai ku wuta, suka ce ba ma sallah. Kuma malamai sun yi ijma'i cewa idan mutum ya bar sallah da gangan ya ce ba zai ba, hukuncinsa kisa. In za a kashe shi kuma ba haddi ba, za a kashe shi kufran, haka suka ce. In an kashe shi kuma ko sallah ba za a yi masa ba, ba za a binne shi a makabartar musulmai ba, saboda ya mutu bai yarda da sallah ba. Mun fahimta? Wannan shine amsan su na farko, lam nakum minal musallin. Abu na biyu sai ka ce wa lam naku nut'imul miskin, ba mu kasance muna ciyar da miskinai ba, ba ruwanmu da taimakawa talakawa. Kuma haƙƙin talakawa da Allah ya ɗaura mana ba ma fitarwa mu ba su, ma'ana ba ba da zakka kenan, ba a ba da zakka. Haƙƙin mutane da ke kanmu ba ma bayarwa. Haƙƙin talaka akan masu mawadaci kashi biyu ne, akwai na wajibci, akwai kuma na mustahabbi. Na wajibci shine haƙƙin da Allah ya ɗaura masa na zakka ya bayar, ko haƙƙi na iyali da ke kansa, ko haƙƙi na maƙwabta, ko haƙƙi na ƴan uwa, wayannan duka kusan wajibi ne a kansa. Sannan haƙƙin wayanda ka sa su aiki baka biya su ba, wannan haƙƙin su ne, wajibi ne ka biya su da makamantan wayannan. Amma mustahabi kuma shine taimakawa na sadaka na taɗawu'i. To wannan kuma duka su wa'ancan sun ce ba sa yi, yana daga cikin abun da ya kai su wuta, ba sa sallah, ba sa ba da zakka, ba sa taimakawa talakawa. Sannan wa kunna nakhudu ma'al kha'idin, sannan mun kasance kuma muna kutsawa tare da masu kutse, ma'ana muna maganganu akan addini tare da masu aibata addini. Mun fahimta? To babban hatsari da ya kamata ka gane ke da duk inda ka samu an zauna ana hira kan addini ko.
Ko annabi ko akan Allah ko malaman addini, kar ka zauna a wajen. Don wa'annan sun ce mun zauna muna mai kutsawa, muna tattaunawa tare da masu tattaunawa akan musulmi da kuma musulunci. Mun fahimci wannan? Saboda haka duk wani magana da zai zama na ainihin suka ne ga addini, kar ka yadda a yi da kai. Allah ya ce idan ka zauna an fara yi, ka tashi. In ka manta, in shaidan ya mantar da kai, ya ce fala taqud ba'da zikri, kar ka yadda bayan ka tuna ka ci gaba da zama. Kana zaune ka manta, can sai ka tuna Allah ya hana, sai ka tashi fit, yaya kai sai ran yi ka bar wajen kawai. Amma in baka tashi ba, Allah ya ce da kai da su duka ɗaya ne. Ko baka ce ƙala ba, kana zaune, to kai ma za a rubuta maka cikin masu yi ne. Mun fahimta? Allah ya ce wa kunna nukazzibu bi yawmiddin, sannan mun kasance muna ƙaryata ranar tashi alkiyama. Ba mu yadda akwai ranar tashi alkiyama ba. Hatta atana al-yaqin, har mutuwa ya zo mana. Har suka mutu ba sa sallah, ba sa ba da zakka, ba sa taimakawa bayin Allah talakawa, suna aibata addini da kuma masu addini, suna kuma ƙaryata tashin alkiyama. Suna cikin haka har mutuwa ya zo ya ɗauke su gaba ɗaya. Wannan shine ya jefa su a cikin wannan wuta ɗin. Da bakinsu suka faɗa, suna ansa tambayan da aka yi musu, ma salakakum fi saqar. Mun fahimta? To kaga ba kai saka ce ba haka ba ne. Su da kansu, su da suke cikin wutan ne suke ba da ansa. Kai da ba kake waje, kai saka ce ba shi ba. To kaga wannan kusan kaman satar ansa ne Allah subhanahu wataala ya ba mu don mu kiyaye kanmu, kar mu zama mu ne masu ba da wannan ansa ne. Na'am.
فما تنفعهم شفاعة الشافعين فما لهم عن التذكرة معرضين كأنهم حمر مستنفرة فرت من قسورة بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة. كلا بل لا يخافون الآخرة. كلا إنه تذكرة فمن شاء ذكره وما يذكرون إلا أن يشاء الله هو أهل التقوى وأهل المغفرة.
Na'am. Sai Allah madaukakin sarki ya ce fa ma tanfa'uhum shafa'atu shafi'in. Ceton masu ceto ba zai musu amfani ba. Ma'ana babu wanda ya isa ya zo ya cece su daga wannan azaba din. A ranar tashiyar kiyama babu. Allah subhanahu ta'ala ya kore musu samun ceto saboda sun mutu kafurai. Ceto ana yi ne ga ahlul milla, su ne ahlul tauhid, su ne ake musu ceto. Mutumin da ya mutu yana da imani da Allah, amma kuma akwai inda ya gaza, to sai a yi masa ceto. Duk abin da za ka yi taimaka mutum sai ya yi qualifying. Yanzu misali mutum ne ya zo yana son ka taimaka masa, ka sama masa makaranta jami'a, sai kuma bai yi sakandare ba. Ta ina za ka taimaka? Kaga bai yi qualifying ba, duk taimakon da za ka yi masa ba za ka iya ba. Ba za ka iya ba. Mun fahimci wannan? Dole dole sai idan har ya kai a taimaka masa ne. To wanda ya mutu ba a kan imani ba, ya mutu kafuri, bai da wani qualification ko misƙala zarrati da za a iya taimaka masa a lahira. Amma wanda ya mutu mumini, to zai fuskanci ceto daban-daban. Annabi zai cece shi, Allah kansa ma zai cece shi. Shi yasa ba zai dawoma a wuta ba. Mun fahimta? Shi yasa shi ba zai dawoma a wuta ba. Amma kafiri zai dawoma. Kuma duk mutumin da yake tunanin cewa a lahira ko wani wanda zai iya ceto, to ya yaudari kansa. Don ƙa'idan ceto shine sai Allah ya yi wa mutum izini kamin ya tashi ya ceto. Bayan tashi alƙiyama fa ba mai wanda ya sai magana, ba wanda ya sai daga kansa, kowaye kansa sunkuye yake, kuma shiru zaka ji, ba wanda ya isa magana sai wanda aka yi wa izini. To babu wanda ya isa yi magana sai yi masa izini. Ta yaya mutum zai ce ni zan cece ka ran tashi alƙiyama? Shi wa ya bashi izinin magana ne? Mun fahimci wannan? Sai wanda Allah ya yi wa izini zai yi magana, sai wanda Allah ya yi wa izini zai tashi ya ceto. Sannan duk ceton da Allah ya baka daman ka yi ceton, kuma ba na ganin daman ka ba, sai wanda Allah ya yarda zaka cece shi.
In ka kawo wanda Allah bai yarda ba, Allah ba zai barka ka cece shi ba. Duk wanda kaga ka cece shi, to Allah ya yarda da shi ne. To kuma Allah bai yarda da kafirci ba, bai yarda da kafurai ba, ta yaya za a iya cece su? Sun mutu ba da yardan Allah ba, Allah bai yarda da su ba. La yarda li ibadihi kufur, bai yarda da kafurai su kafirci ba, kuma bai yarda da aini mai kafurai ba. Mun fahimta? To saboda haka kafurai ba su da wannan ceto ne. Fama lahum an tazkirati mu'ridin. Sai Allah ya ce me yasa, me ya same su suke juyawa ainihin tazkira, shine wa'azi, alqur'ani da kira da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake musu, suna juya musu, suna juya mar baya. Me yasa Annabi ya kira su zuwa ga tauhidi su juya baya? Me yasa ana karanta alqur'ani suke juya baya? Me yasa an kira Allah suke juya baya? Me yasa suke juya wa addinin musulunci baya? Tambaya kenan da Allah ya yi. Mun fahimta? Ka annahum, idan suka juya bayan nan za su gudu ne kamar su ɗin nan humurun mustanfira, kamar su ɗin nan jakunan daji ne wanda suke fece gudu, suke gudu, farrat min qaswara, wanda suka guji ainihin zaki, kaman jakin dawa ne ya hangi zaki yake gudu don ya tsere wa ransa. To me yasa suke irin wannan gudu wa addini? Wai iya gudunka iya ladanka, haka wasu suke cewa. Wai kar a saurari Annabi sallallahu alaihi wasallam. La tasma li hadha alqawli, ko kar ku saurari wannan magana. Kar a saurari Annabi, haka suke cewa. Kamar yadda wasu yanzu suke cewa ‘yan uwansu ‘yan bidiya, kar ku saurari masu sunna, in an kana karanta hadisi ku toshe kunnenku, ku gudu, iya gudun ku iya ladan ku. Wai maganan Annabi ne ka toshe kunne kar ka ji, to sai kuma maganan wa za ka ji in baka ji maganan Annabi ba? Mun fahimta? To saboda haka suna gudu kamar suna ainihin guje tserar da rayukansu. Allah ya ce bal, bari, yuridu kullu mri'in minhum, kowane mutum daga cikinsu yana so an yuta suhufan munashshara, a bashi littafi nashi na kansa. Wai kowaye cikinsu yana son a ce shi ne annabi, shi ma a bashi littafinsa kamin su yi imani. Haka suke so? Ta yaya za a iya ce kowa annabi ne? Ba sunnar Allah ba. Dole ne a cikin al'umma samun annabi ɗaya wanda shi ne zai kawo saƙo, ko kuma ku zama ku ne mai masu imani da wannan saƙo ne. Amma wai su suna nufin cewa a ba ma kowa littafi, kowa ya zama shi ne annabi da littafinsa nashi, saboda haka ya zo nashi da addininsa. Wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Kalla, Allah ya ce ba zai taɓa yiwuwa ba. Bal la yakhafuna al-akhirah, su ɗin nan ba sa ma tsoron tashin alƙiyama, ba su yarda da lahira ba, shi yasa. Ma duk wanda ya yarda da lahira ba zai wannan tunanin ba. Duk wanda ya yarda da lahira ba zai taɓa yin wannan tunanin ba. Kalla innahu tazkira, Allah ya ce wannan Qur'ani tazkira, wa'azi ne, tunatarwa ne. Qur'ani wa'azi ne, tunatarwa ne. Duk wanda yake karantawa zai wa'azantu, kuma Qur'ani zai tunatar da shi. Kuma sha'a zakara, sai dai wanda ya ga dama ya wa'azantu, ana karanta Alqur'ani an fassara masa ya gane, ya ɗauka, ya shiryu. Wanda kuma ya ga dama ya ƙi. Amma ya ce wa ma yazkuruna, ba za su wa'azantu ba illa an yasha Allah, sai in Allah ya so. Duk yanda mutum yake son ya shiryu ya wa'azantu, Allah ya ce ba zai wa'azantu ba sai in Allah ya ga dama. In ka ga mutum ya shiryu, to ganin daman Allah ne subhanahu wa ta'ala. Wa ahlut taqwa, shi Allah shine ya cancanci a kiyaye shi, a kiyaye dokansa, shine ya cancanta a ji tsoronsa. Wa ahlul maghfira, kuma shine ya cancanta a nemi gafara a wajensa. Gafarar Allah shine gafara. Duk wanda zai gafarta maka, in Allah bai gafarta maka ba da saura. Saboda haka Allah wajensa ake neman gafara, kuma shine za a kiyaye umarninsa, kuma shine za a bi dokansa. Wannan shine ƙarshen wannan sura, kuma shine ƙarshen wannan darasi ɗinmu a wannan wata na wannan shekara, insha Allah ta'ala. Shekara mai zuwa in ya so sai mu tashi a farkon sura Insan kenan ko Kiyama, sai mu tashi kan suratul Kiyama kenan.
Amma mutum ɗaya ne mai rubuta. Eh. Yace menene dalilin da yasa ake canza waje in an yi sallar nafila ba, in za a yi sallar nafila bayan sallar farilla? Me yasa ake canza waje? Dalili ya tambaya, to amma ban san me dalili ba. Inda kaga an ce dalili ka aya ko hadisi ko? Yau wato ban sani ba. Amma in kace me hikima, to kila sai in kawo abin da na fahimta. Amma in ce kace dalili, ban sani ba, wallahu a'lam. Ma hikima din baya babu abun nan, baya wuce saboda wuraren da kake buƙata ko ya zama sai shaide ka akan abin da kai na ayyukan alkhairinka. Wannan shine dai wanda ɗaya daga cikin dalilin da malamai suke bayyana cewa in kai sallah a nan, inda kai sallah zai ba da shaida. In ka canza waje, duk inda kai sallah a ban ƙasa, wajen zai ba da shaidan cewa kai sallah a wajen. Saboda haka kaga idan ka rarraba wurare da yawa, kila za ka samu shaidun su yi su zama suna da yawa. Wallahu ta'ala alam. Amma dalili kan wallahu alam, ban sani ba. Allah shine masani. Sannan wannan kuma yake tambaya, shi ma yake cewa duk mutumin da yake sallah akan lokaci sannan kuma yana aikata zina sa'i da lokaci, sai da lokaci, to shin hakan yana nufin Allah baya karɓan sallar shi ko kuwa? Shi sallah umarnin Allah ne ka yi, zina hanin Allah ne ka daina. Mun fahimci wannan? Idan mutum an ce ya yi zina sai ya zo ya yi sallah, baya nufin cewa ba za ka karɓi sallarsa ba. Baya nufin cewa ba za ka karɓi sallarsa ba. Shi yasa akwai buƙatar a za zo a yi hisabi a gani tsakanin ayyukanka na alkhairi da ayyukanka na me na munanan ayyukanka. Sai a sa akan skeli a gani wanne ya fi nauyi. Inda kaga ba za a karɓa ba, ba za a yi auna shi ba kenan ko? That means kenan sallolinka, azuminka da aka karɓan yawansa da kuma zina, sata, waye da kai yawansa, in an sa akan skeli, wannan an sa skeli, wanne ya fi yawa? Sai ce fa amma man saqulat mawazinuhu fa huwa fi ishatin radiya, wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Mun fahimci wannan? Yawwa. Saboda haka baya nuna cewa wai idan mutum ya yi sallah din ya yi zina, Allah ba zai karɓi sallansa ba. A'a, sai dai Allah yana iya karɓan sallan ka kuma ya hukunta ka da hukuncin zina ne. Mun fahimci wannan? Wannan duka Allah subhanahu wataala zai yi. Akwai wasu sako da yake rusa ayyuka na ibada, wannan kuma nassi sun nuna irin wannan. Kamar misali shan giya, wannan kuma an ce mutum ya sha giya za a yi kwana 40 ba a karɓan sallansa. Idan ya je wajen boka za a yi kwana 40 ba a karɓan sallansa, da makamantan wayannan. Wannan suna buƙatar nassosi ne. Saboda haka duk wanda ba nassi ba ne ya tabbatar da haka, kaga da wuya mutum dai ya zo ya ce maka eh shi ma kaza ne ba. Saboda mutum ya yi haka, ya yi karambani cikin abun da bayi da iko a kai. Wallahu ta'ala alam. So kamar yadda na sanar jiya cewa yau insha Allah za mu zo ƙarshen wannan bita da muke yi na karatun Alƙur'ani na cikin wannan wata na wannan shekara in insha Allah. To kuma Allah ya kawo mu yau din, kuma kamar yadda aka fara, insha Allah karatun da muka yi yanzu shine na ƙarshe a wannan wata ɗin. Allah ya rayar da mu kuma ya kaddara mana ci gaba da wannan karatun shekara mai zuwa, sai mu ɗaura insha Allah ta'ala. Na zaɓi da muna kiran baƙi malamai su zo mu zo mu yi wannan, amma bana ba mu yi hakan ba, saboda ba mu ta san shirin ɗin da wuri ba. Amma ala ayi halin, ga dattawanmu da iyayenmu, ga shugabanninmu, to ina ga ba za a rasa bayanai da za a iya samu ɗaya biyu daga bakunansu ba. Kana sai mu yi addu'a Roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa, ya biya mana buƙatunmu. Kamin mu kai ga ba su abin magana su yi magana, zan so in gabatar da godiya musamman ga ainihin su shugabanni ɗin da kuma dattabai wanda suke ƙarfafa mana gwiwa ga wannan karatu ɗin, saboda halartar mutane a wannan karatun shine yake ba mu ƙwarin gwiwa har ake ci gaba da karatu. Ku kanku kun san da zan zo in zauna kawai in ɗaga ido ba kowa, dole in tattara littafi in koma. Saboda haka zuwan ku shine ya ciyar da karatun gaba. Saboda haka dole ne mu gabatar da godiyarmu ta musamman gare ku bayan mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma haka su ma waɗanda suke kula da karatun cikin matasa waɗanda suka ba da kansu da lokacinsu, kamar kwamiti ne na karatu ɗin wanda suke shishshirya abubuwa har karatun ya kai ga haka daga farko har zuwa yanzu. To su ma kaga sun aikata ayyuka na bajinta. Muna gabatar da godiyarmu a gare su. Sannan haka kuma su media team da suka jajirce wajen ɗaukan karatu ɗin, suke yaɗawa, waɗanda ƴan uwanmu da suke nesa suna bibiyan karatun su ma, to su ma kaga su ma aiki ne wanda ya buƙaci yabo da kuma godiya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya biya su, ya albarkaci rayuwansu, ya ƙara musu hazaƙa da buɗi da ƙarfin gwiwa akan aikin da suke yi. Sannan kamar shi Malam Inuwa, alal haƙiƙa yana daga cikin wanda suke taimaka mini a masallacin nan, wanda kusan nake samun nitsuwa sosai. Ina nan bana nan, karatu baya yankewa a wannan masallaci ɗin. Ina nan bana nan, duk abubuwa da kuke gani ake tsarawa masallacin nan kusan shi yake tsarawa. Kamar wasu ayyuka da yake yi a gefe-gefe na hidima wa addini. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkaci rayuwansa. Ubangijin Allah ya ƙara masa lafiya, ya ƙara masa ilimi mai albarka. Haka kuma waɗanda suka taimakawa wajen kula da masallaci ɗin ta ɓangaren abin da ya shafi dukiya da makamantansu suna nan da yawa. Ba za a iya ƙirga su gaba ɗaya a ce a wannan lokacin ba. Amma ko ba komai kun san masallacin nan yadda kuke ganin sa ba a bara, amma komai yana tafiya. Kun sa akwai wanda suke kula da masallaci ɗin, akwai wanda suke kula da abin da ya shafi wutan masallaci, akwai wanda suke kula da kuɗin unit na masallaci, akwai masu kula da gadin masallaci, akwai masu kula da butoci, duka dai daban-daban suna nan. Kuma shi ne ya tafiyar da masallacin nan muke gani har yanzu muke samu ba mu da matsala. Ubangijin Allah ya saka musu da alkhairi. Haka kuma matasa da suke kula da tsaftar masallacin, kullum suna sharewa, suna gogewa, to su ma muna roƙon Ubangijin Allah ya albarkaci rayuwarsu, ya biya su. Duk dai wanda ya taimaka, mun sani ko ba mu sani ba, da injiniyoyinmu wanda idan wutar masallacin ya samu matsala suke zuwa suna ba da lokacin su gyaggyara mana. Spikinmu ya samu matsala, wani akwai bawan Allah Malam Umar daga cikin gari, kullum zai zo. Duk lokacin da muka neme shi baya ƙasa a gwiwa, yana zuwa yana mana gyara. Ubangijin Allah ya saka masa da alkhairi. Ubangijin Allah ya saka ya mana gaba ɗaya da alkhairi. Ubangijin Allah ya biya mu gaba ɗaya da gidan aljanna kamar yadda muka haɗu a wannan. Ubangijin Allah ya haɗa mu cikin aljanna, muna tambayan junanmu akan halin 'yan wuta, ma salakahum fi saqar, mu ma muna zaune a cikin aljanna. Saboda haka za mu fara da shi mai gari, zai yi bayani dangane da saƙo da yake da shi, tunda al'ummansa ne wannan, yauwa, al'ummansa ne, garinsa ne, kuma yana wakiltan wasu ne a hukumance. Saboda haka za mu ji bayani a gare shi. Sannan bayan shi Alhaji Awwalu yana nan, shi ne uba a masallacin nan. Duk wani abubuwa na masallacin kusan shi yake sa ido, shi ma a madadin al'umman masallacin zai kuma zai gabatar da saƙon godiya. Daga nan sai mu yi addu'a insha Allah ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a, Assalamu alaikum. Kamar yadda shugaban kuma limamin ya gabatar, ina da saƙonni da tsokaci kamar guda biyu. Abu na farko, ina son in gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ba mu damar ganin farkon wannan wata. Tun daga 1 ga wata har zuwa rana ta yau da za a rufe tafsirin nan, muna gode wa Allah. Fatan kuma Allah ya sake nuna mana wayansu shekarun da dama saboda mu samu albarkan wannan wata. Abu na biyu, godiya nake so in gabatar ga malamanmu kuma shugabanninmu a addinance waɗanda suke gabatar da karatuttuka a dukkan al'umma, ba lallai wannan masallacin kawai ba. Masallacin nan ana gabatar da karatu kamar yadda muka sani guda biyu, tafsiri baya ga karatu da ake yi na ta'alim. Sannan akwai wasu masallatai da ake gabatar da karatuttuka daban-daban daban-daban, musamman tafsiri a wannan watan. Muna so mu gode musu matuƙa kuma muna fatan alheri gare su. Abu na gaba, tsokaci nake son na yi ga al'umma da kuma nasiha. Malamai sun yi abun da Allah ya sanar da su kuma saƙo ne na mahalicci. Lafiya ka muna jan hankali, muna jan hankalin al'ummarmu, abubuwan da malaman nan suka gaya mana a waɗannan karatuttukan nan, mu yi iya ƙoƙarin mu yi amfani da shi, mu tabbaka shi, saboda dukkan abin da suka faɗa ya rataya ne akan abu guda biyu. Sai da ya zama umarni Allah yake ba mu ko kuma hani Allah yake mana. Wannan abubuwa da suke gaya mana a cikin littafi mai tsarki, idan ba mu yi amfani da shi ba, zai iya zama hujja gare mu. Ranar gobe kiyama Allah zai iya kama mu da shi. Idan ko muka yi iya ƙoƙarin mu muka yi amfani da shi, to zai zama hujja a gare mu, mu za mu iya gabatar da hujja. Allah ya ce, Allah ya ce mun yi kaza, mun yi kaza. Saboda haka ina nasiha ga al'ummar mu. Karatuttuka da aka yi gaba ɗaya tun daga farkon wannan watan har zuwa ranar ta yau, mu yi iya ƙoƙari mu tabbaka wannan karatuttuka. A tsokaci na gaba da nake son yi shine dangane da tarbiyya. Allah ya azurta mu al'ummar nan namu musulmai da matasa da dama, musamman a wannan unguwa. Amma a halin gaskiya a yau tarbiyya ya taɓarɓare fiye da yadda al'umma suke tunani. Idan mutum yana cikin system na gudanar da al'amura na al'umma, musamman locally, ya san abin da nake faɗa. Lalacewar tarbiyya ya kai ga very unfortunate, abin da nake son in faɗa. Matasan da aka haifa a unguwan nan za su yi tattaki su shiga gidajen magidanta a unguwan nan da makami, su je suna nuna musu makami a kansu, su ƙwace dukiyoyinsu. Wannan abu very unfortunate. Saboda haka ina kira ga iyaye da sauran al'umma, mu iya ƙoƙarin mu nemo wannan mafita a kan wannan matsala. Saboda muna ganin shi kamar ƙaramin abu ne, Allah ya sauwaƙe. Idan muka zuba ido muna gani, muka ce wannan aikin mai unguwa ne da sarki matasa da ciyaman na banga da liman da waɗansu daga cikin al'umma, su kaɗai wannan aikin su ne. Wallahi tallahi muna tabbatar muku wannan abu kusan za mu ce ya fi ƙarfin mu. Domin mun yi iya abin da za mu iya yi a hukumance, kuma abin yana escalating. Saboda haka babu abin da za mu iya yi ba tare da neman taimakon ku ba, haɗin kan al'umma. Saboda haka muna neman haɗin kan ku, ku yi iya ƙoƙari ku ba mu haɗin kai saboda ba wa al'umman nan tarbiyya, musamman matasa. Domin rahotanni da muke samu, wayannan matasa da muke da su shekaru 25 zuwa 35, su yanzu kusan sun yi graduating, suna employing wasu wayanda suke shekaru 15 zuwa ƙasa. Wannan abun takaicin ya yi yawa. Su ba sun daina ba, suna kan yi kuma suna ƙoƙarin employing wasu. Sa'annan al'umma sun zuba ido, sun bar wa kaɗan daga cikin al'umma shugabanni suke gudanar da wannan abu. So idan muka zuba ido wannan abu zuwa nan gaba, Allah na tuba, ba fata muke yi ba, tsakani da Allah za mu ga abin da ba mu so. Kuma ba ma fatan haka. Saboda haka ina kira ga al'umma a yi iya ƙoƙari a ba wa hukumomi haɗin kai, musamman local security da muke da shi. Idan kun ga matasa suna taruwa, ko in mun ga matasa suna taruwa suna ƙoƙarin yin wani abun da ba daidai ba, a yi iya ƙoƙari. Ba lallai sai ka kira ɗan banga ba, kai abun da za ka iya yi a wannan lokacin. Alabashi ka nemi mai anguwanka ko ciyaman na banga ko kuma wani daga cikin shugabanni.
Idan muka yarda da wannan, muka haɗa hannu gaba ɗaya collectively, muka mai da hankali akan wannan al'ummar, da yardar Allah za mu overcoming na wannan issue. Amma in muka ɗage hannun muka bar wasu daga cikin al'umma, Allah ya sauwaƙe. Wannan shine nasiha da nake so mu ja hankalin al'umma. Daga ƙarshe, ina fatan Allah ya ja zamanin mu, Allah ya sa kuma mu yi amfani da abin da iyayenmu shugabanni suka gaya mana. Assalamu alaikum.
To, Ubangijin Allah ya sa mun ji kuma ya ba mu ikon tashi tsaye mu ga cewa mun abun nan. Kuma maganar security, kamar yin faɗa, gaskiya ne. Wallahi ba abun da za ka bar ma wani ba ne. In ka ce ka bari, to shikenan, kai ma za ka ga abun da kuma ba ka so. Don su ba sa zaɓin wani inda suke shiga. Kar ka ɗauka cewa kai ka fi ƙarfi, wata rana abu a su shiga nan, su shiga nan, har su shigo kanka. Ƙarshen ka zo kuma kana aibata shugabanni. Me shugabanni suke yi? Shugaba kuma gashi ya fito ya ce maka shi kadai ba zai iya ba, dole sai mun haɗu gaba ɗaya za mu yi. Saboda haka in ka ce ka ga ana yi ka ƙyale don ba dutse ya wuce kanka ya fada kan kowaye, to wata ran dutse a kanka zai faɗi. Ubangijin Allah ya taimake mu, ya ba mu zaman lafiya, ya tsare mana ayin anguwanmu. Su kuma matasan, Ubangijin Allah ya shirye su, Ubangijin Allah ya ba su da aikin yi. La'alla rashin aiki shi yake kawo wannan. To amma ni na zauna da su, da yawa daga cikin su zaka samu ba wai rashin aikin bane. Kai dai kawai ya ƙuruciya ne da kuma son bin ɗaukan abubuwa wanda ba al'adar mu ba. Wani kawai yana zaune a waya ya ga wani abu ya faru ya ce shi ma sai ya yi, don ya ga wani ya zama shine gang a fim. In ka je garin su kuma shi mutumin kirki ne, kila yana da gonansa, yana da shagonsa, amma ya fito fim ya nuna maka shi dan iska, ka ɗauka shi ma dan iska ne, sai kai ka iskantar da kanka ka zauna ba. To kai ka zama mahaukaci. Shi ya tara kuɗinsa, duk wanda da kake gani a fim cewa yan waye waye nan, in an zo an nuna maka gidajen su, an nuna maka motocin da suke hawa, sai ka yi mamaki. Sun yi arziki, sun yi arziki da matansu da ƴaƴansu da komai da ainihin sana'o'insu. Amma kai zo kana biye wa shirme saboda ka gani, kai ba ruwanka, kai ba za ka yi azumi, kana satan kaji mutane, ka je tolar da ko ina ka ce na gode Allah ma tunda an kashe raddo ka. Saboda haka su ku kiyaye, wallahi tallahi ku yi abin da zai amfane ku. Har ga Allah na san idan kun ga matashi ya tashi ya zama mutumin kirki, ku za ku yi sha'awansa. To me yasa ku ba za ku yadda ku zama kamar sa ba? Kuma ku kan kun san abin da kuke yi din ba wai abu ne mai kyau, tunda sai kun ɓoye kuke yi, ba kwa son ma siffanta ku da abin. To me yasa zaka zabi irin wannan rayuwa? Ku gera, in kun gera Allah sai ya taimake ku. Za mu ci gaba da addu'a kuma insha Allah duk wani haɗin kai da za a buƙata a hukumance da waye wanda za mu iya yi, za mu bayar insha Allah. Ubangiji Allah ya taimake mu. Za mu wani saboda haka za mu kira shi Alhaji Awwalu, zai gabatar da bayanin godiya. Ku yi haƙuri dai, Allah wasu suna da abubuwan faɗa da yawa, ba amma dai za mu yi haƙuri mu taƙaita ka saboda dare.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillah. Allah ya kawo mu watan Ramadan wadda yake an yi ta karatuttuka, malamai sun yi ta nasihohi kala-kala, sun yi wa'azi kala-kala, wadda ya kamata a ce wannan ya zama izina gare mu, mu da ba malaman ba, don su kan sun sauke nauyi. To, saura mu kuma da muka ji, domin su an ce su faɗa sun kuma faɗa. To mu ya rage wa yanzu mu da muka jin. Ya kamata a madadin yadda aka wakiltar da ni na yi magana a madadin kwamiti na masallaci. Masallaci ne ɗakin Allah ne, kuma dukkan mu akasari a nan ne muka fi haɗuwa. Ana haɗuwa ko ina, amma ba irin na masallaci. Ku yi kafaɗa da kafaɗa, ku haɗa yatsun kafa, ku jingina da juna, wadda in tafiya kuke haka ba da za a yi ma wani ya zo ya rabu wani. Wannan aikin sai masallaci. Shi ne za ku zo ku haɗu, ku yi kafaɗa da kafaɗa da kowaye, ku haɗa yatsun kafa kuma. To kaga a hanya ne kuka haɗu mutum kamar zai ce kare na hima. To masallaci shine yake haɗa mu irin wannan. Saboda haka, alhamdulillah, na gode Allah da aka wakilce ni na yi magana maganan a madadin kwamiti na masallaci. Kwamiti na masallaci abu ne wanda yake aiki ne mai wahala. Shi aikin lada aiki ne mai wahala wanda yake kai ka sa kanka, Kai ne kuma kake yi don Allah. To kaga abu ne wanda yake sai ka jajirce kamar yadda kake yin sallan. Kaga sallah dai ba za a ce an tilasta ka kai ba, amma in baka yin ba har sai ka ji wani iri, sai in ka samu ka yi, sannan ka ji kamar an cire maka wani nauyi a kanka. Saboda haka a na biyu, ina godiya da yadda na ga matasa sun riƙe zuwa masallaci, sun yi kuma bakin ƙoƙarinsu suna kai kuma. To saboda haka kada azumi ya wuce mutum ya ɗauka daga azumi shikenan ibada ta ƙare, babu. Yadda yanzu muka jajirce muna zuwa da azumin nan, to fa dagewa za mu ɗora, mu ɗore haka ko kuma fi haka ma, domin wani azumin ya zo ya tada mu daman ba sanya sam. To saboda haka matasa, yanzu fa aiki ya rage namu, saboda abin da yasa manya dai duk da dai muna nan, duk manya sun kare, mu ne muke tasowa mu zama manyan. Can wani lokaci da ya wuce bai kamata a ce kamar ni ne nake magana ba, amma lokacin mu ne ya soma, mu ma lokacin mu ne za mu yi magana dan akai, tunda akwai iyayenmu, akwai manyan mu da suka wuce a nan. Saboda haka muna shuɗa wata nan ku ne akan wannan maganganu da muke da kuma bayanai da ake da kuma cewa wane ya kamata ka yi kaza a madadin kaza. Saboda haka ina kira ga matasa. Sannan iyaye su ne za su rage son 'ya'ya a maganar da mai jimilla ya yi, domin son 'ya'ya shi yakan kasancewa hakan ta kasance a unguwa da shauransu. Yaro ko ba naka ba ne, kaga bai daidai ba, ya kamata kai masa magana, amma ka wuce ka ce kai ba ɗanka ba ne, kaga baka yi kanka adalci ba. Ya kamata kamar yadda muka haɗa kanmu a unguwan nan, mu gudu tare mu tsira tare. Yaro ko ba naka ba ne, kaga bai daidai ba, ya kamata kai masa magana, ka saita shi, saboda kai ma za a saita naka. Amma ran da duk wanda ya ga abu yaro yana yin wani abu ya kau da kai, ya ce shi ba zai masa magana ko kuma ba ɗansa ba ne, to ɗan nasa ma zai shi ma wani ba zai masa magana ba. A ga maganan jimilla ta zo kenan. Saboda haka muna godiya, muna godiya ga jama'a da suka ba da haɗin kai, kamar yadda liman ya bayani, da ake zuwa ake sauraro ake kuma bi sau da kafa. To Allah ya saka jama'a da alkhairi, Allah ya saka jama'a da alkhairi. A su kuma malamai da suka jajirce a kullum su ne a nan, ya ku ga wata baiwa da Allah ya musu. Mu wani lokaci wani kawai zai falle ya tafi yawansa sai da yake da dama, amma su yau ɗaya in malami bai zuwa ya malamin ne ko kuma a tada safin sallama ba a ga liman ma, kaga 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 abin nan. To amma Allah ya wa mutanen nan baiwa, kullum fa, ka duba kullum fa. To ai wannan ba ƙaramin baiwa ba ne, tunda dukkan mu ne yanzu aka tara mu wanda za a ce azumin nan har ya wuce kullum yana nan zai wuya, amma su fa kullum suna nan. To saboda haka su sun sauke nauyin su, yanzu namu ne ya rage. Mu ne musu addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi. Shugabanni na unguwa, Allah ya saka musu da alkhairi. Mu kuma mabiya mu yi ƙoƙari, dan daman duk inda aka samu shugabanci dole ku mabiya za ku yi da'a, su kuma shugabanni su yi adalci, to sai a zauna lafiya. Idan mabiya suka yi da'a, to shugabanni suka yi adalci, to komai zai tafi lafiya. Amma ran da mabiya ba su yi da'a ba, to adalci a gurin shugabanni ma zai zama aiki, amma ku ka jawo kanku kuma. Saboda haka wannan lamari na unguwan nan mu ba abin da za mu ce, domin za ka tara unguwanni da yawa a garin nan kafin ka samu irin Damilu. Gaskiya ko mutum ya auna ya gani da kansa. To sai mu gode Allah, sai mu gode Allah da Allah ya ba mu wannan baiwa da wannan nasara. To kuma sai mu sake jajircewa mu ɗore a haka din, tunda akwai wanda suka dasa mutum da farko, to yanzu albarkacin su ne muke ta abin nan, kuma addu'a su ce take tafiya har yanzu. To kuma sai mu dage da jajircewa da yin addu'a din. Allah ya saka jama'a da alkhairi, Allah ya sa mu gama lafiya. Assalamu alaikum.
Da wannan jawabin godiya da zo ƙarshen dai program za a kira suna wani ƙwarya-ƙwaryen shiri da aka yi wannan zama. Da ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda na bayani, kamar yadda Allah ya haɗa mu nan, ya sake haɗa mu a cikin gidan aljanna cikin rahamarsa. Ubangiji Allah ya sa mu dace da rahamarsa. Ubangiji Allah ya tsere da kowanne mu daga kusantar wutansa. Ubangiji Allah ya azurta mu da samun yardansa, ya azurta mu da aljanna firdausi. Ubangiji Allah ya raya mu rayuwa ta musulunci akan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji Allah ya sa ƙarshen mu ya zama nagartacciyar ƙarshe, mu cika da imani, mu cika da kalmar tauhidi. Ubangiji Allah ya kyautata makwancin mu bayan mutuwar mu.
Ubangiji Allah ya tsare mu daga fitinan kabari da azabar wuta. Ubangiji Allah ya azurta mu da rahamarsa. Muna roƙon Allah mamatan mu, Ubangiji Allah ya gafarta musu, ya yi musu rahama. Iyayen mu, maluman mu, dattawan anguwa da suka riga mu gidan gaskiya, Ubangiji Allah ya gafarta musu, ya yi musu rahama. Ubangiji Allah ya sa su dace da haɗuwa da shi. Ubangiji Allah ya azurta su da samun aljannarsa. Marasa lafiyar mu, Ubangiji Allah ya ba su lafiya. Ubangiji Allah ya ba su lafiya, ya yaye musu. Tsawon rashin lafiya kuma ya zame musu kafara. Ubangiji Allah ya ƙara mana mu kuma lafiya, ya tsare mu daga kamuwa da kowace nau'i irin na cuta. Muna roƙon Allah ya albarkaci rayuwar mu gaba ɗaya. Ubangiji Allah ya albarkaci sana'o'in mu. Ubangiji Allah ya albarkaci kasuwancin mu. Ubangiji Allah ya albarkaci ƴaƴan mu da matan mu, ƴaƴan mu, matasan mu. Ubangiji Allah ya shirya da su. Ubangiji Allah ya tada su, ya mai da su nagartattun matasa masu taimakawa musulunci, masu tsayawa da kansu. Ubangiji Allah ya ba mu ƙarfin ɗaliban mu na boko da na Arabiya gaba ɗaya nasara akan abin da suka sa a gaba na karatu. Masu ƙoƙari na haddan Alƙur'ani, Ubangiji Allah ya hora musu. Ubangiji Allah ya yassare musu wannan hadda, ya albarkaci wannan ilimi. Masu karatun ilimi na addini kama daga tauhidi, fiqh, hadisi, Ubangiji Allah ya azurta su da fahimta nagartacciya. Ubangiji Allah ya tabbatar da su akan fahimta irin ta magabata. Su kuma masu karatu na boko, Ubangiji Allah ya ba su nasara, ya albarkaci karatun wannan karatun sana'a ne. Ubangiji Allah ya kyautata sakamakon karatun su, ya ba su aiki na gari da za su iya taimakawa addinin musulunci. Yan kasuwar mu, Ubangiji Allah ya sa albarka a hannun kasuwanci. Jarrabawa da suke fuskanta na lokaci zuwa lokaci, Ubangiji Allah ya ba su nasara, ya ba su da ƙwarin cin wannan jarrabawa, ya sanya shi ya zama alheri ne a gare su, ya biya musu abin da suka rasa. Ubangiji Allah ya bunƙasa arzikinsu. Ubangiji Allah ya albarkaci rayuwar manyanmu da ƙananan matanmu. Ubangiji Allah ya albarkaci rayuwarsu, su kuma ƴaƴanmu da ƙannenmu waɗanda ba su yi aure ba ko za su suke buƙatar aure, Ubangiji Allah ya hore musu mazaje na gari. Wanda kuma suka riga suka yi aure, Ubangiji Allah ya albarkaci aure ne. Waɗanda suke buƙatar haihuwa, Allah ya azurta su da samun ƴaƴa na gari. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare ƙasar mu, ya tsare mana jihar, ya tsare mana wannan unguwar, ya tsare wa kowa gidansa. Ubangiji Allah ya ba mu zaman lafiya, ya tabbatar mana da zaman lafiya. Shugabannin mu kama daga ainihin shugaban ƙasa, gwamna, har zuwa ciyaman na local government, Ubangiji Allah ya iya musu. Ubangiji Allah ya shirya da su, ya ba su lafiya. Shugabannin mu na gargajiya kamar Lamido da hakimi da mai jimilla da sauran masu unguwanni da suke ƙoƙari dare da rana, Ubangiji Allah ya ƙara musu lafiya, ya albarkaci rayuwarsu, ya biya musu bukatunsu. Masu hidima wa masallacin nan, Ubangiji Allah ya biya su. Allah ne kawai zai iya biyan su akan abubuwan da suke yin hidima, musamman kamar su Alhaji Buba mai salati. Ubangiji Allah ya albarkaci lafiyar rayuwarsa, ya ƙara masa lafiya da jajircewa da yake yi. Kamar su Alhaji Lafu, Ubangiji Allah ya ƙara musu lafiya, ya ƙarfafe su akan abin da suke, kamar su Alhaji Awarwi ga su sauran masu ƙoƙari kamar su wanmu shi Alhaji Malfa da mai jimilla da su Bala ga ajuji suna nan da yawa masu yi wa ainihin masallacin nan hidima, ga su Malam Ibrahim, ga su Alƙali da group nasa da sauransu, ga shi ma na'ibi ɗin, dukkan su muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkaci rayuwarsu. Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi, ya biya su da gidan aljanna. Sauran masu hidima ɗan agaji gaba ɗayansu, manyansu da ƙananansu, mazansu da matansu, ƙoƙari da suke wa masallacin nan kowane juma'a da safe sai sun share masallacin nan gaba ɗaya. Sannan kuma duk lokacin da za a zo sallar juma'a za ka suna ta ƙoƙari wajen kula da sahu da sauransu, ba sa gajiya. Ubangiji Allah ya biya su da gidan aljanna. Ubangiji Allah ya albarkaci rayuwarsu, ya biya mana bukatunmu gaba ɗaya. Ubangiji Allah ya biya mana bukatunmu gaba ɗaya. Za mu shi kira shi na'ibi sai ya yi mana addu'a.
Abubuwan da muka roƙa Allah ya amsa mana. Allah ya shafe mu gaba ɗaya. صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمد وآل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.